Muna ji, muna gani, muna kuma saurare.
Muna ji, muna gani, muna kuma saurare.
Yara na yi mani susa wurin da ke yi mani ƙaiƙayi.
Muna ji, muna gani, muna kuma saurare.
Yan yara na dafa min wurin da ban iya dafawa.
Muna ji, muna gani, muna kuma saurare.
Yara.
Da alama NNPP Kwankwasiya a iya cewa ta zo ƙarshe a ƙaramar hukumar Bichi, duba da kalaman ƙarƙashin ƙasa na sirri da yake kwarara wanda da kansu suke gaya duniya cewa tafiyar Kwankwasa da gyara, har wani ke cewa tsarin siyasar Kwankwasa bauta ce. Za ku ji yadda suka ta faɗin cewa a Bichi ba jagorori, domin wutar rigima ta kama ɗan takarar sanata yana can ya shiga sabgar duniya, na tarayya da jiha kowa ya kama gabansa, ba ruwansu da kowa, su ma dai kamar ba a shirya tsakani.
Cewa yanzu ɗan takara wannan kowa hudda kansa yake, Audu Baffa ya tafiyarsa yana al'amuransa a gefe guda, nan Rema Saf shi ma zai je gaisa gaisa shi kadai yake tafiya, kun kula da Alhaji Hamza shi ma haka yake. To da haka kowa dai ban san me suke nufi ba, amma dai akwai wani abu da ke faruwa, ku kula da haka wala sai wala yanzu ka gansa na takara shi ma mai wal tun lokacin da bai samu taka kun ga ba shi cikin al'amura yake.
Muna ji, muna gani, muna kuma saurare.
Muna ji, muna gani, muna kuma saurare.
Yara na yi mani susa wurin da ke yi mani ƙaiƙayi.
Muna ji, muna gani, muna kuma saurare.
Yan yara na dafa min wurin da ban iya dafawa.
Muna ji, muna gani, muna kuma saurare.
Yara.
Ba shakka dai a iya cewa ko yanzu aka busa ƙahon tashin kiyamar siyasa a Bichi, an gode Allah. Injiniya Abba Kabir ya zama Maradona uban 'yan ƙwallo, ya jefa tasu cikin raga ba ragaita ba fawul. Wannan ta sa aka samu haɗin kai, yaro ke ganin girman manya a jam'iyyar APC. Ba wani abu da ke gudana a yanzu face illa aikin raya jam'iyyar APC. Shi ko jagora uban gayya injiniya yana can yana aiko aiki kamar a tekun fasha. Kuma da alama ƙaramar hukumar Bichi sun gamsu da tsarin jagorancinsa, sun karɓa ba ƙorafi, inda yanzu haka jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ƙaramar hukumar Bichi matsala ta shiga rudani na rashin makoma. Batun da a yanzu a Bichi ta rasa mataimaka ta taro idan za a je, sai dai a yi karo-karo na kuɗin mota, domin wanda ake kira manya sun janye jikinsu, sun gaji da matsar tunkuza da ake musu. Hatta su ma 'yan takara ba a shiri, kowa ya kama gabansa, domin sun gano cewa injiniya ya kawo ƙarshen siyasar ƙangin bauta. Babu dalilin da al'ummar ƙaramar hukumar Bichi za su bi wani tsari ba tsarin jam'iyyar APC ba. Mai sauraro, a iya cewa Kwankwasiya fa ta zo ƙarshe a Bichi, domin suna cikin kunci na rashin 'yanci haɗi da wulaƙanci tare da tamasanci da suke faɗin ana neman a koya musu, amma dai ba da su ba sammakon gaida maki. Bari ka na sauti da ke tashin balagar fari da ke yawo a cikin garin 'yan gari.
Aka ce za a yi kuɗi kuɗi, wannan sirri ne wanda ba kowa ne ya sani ba, ko wanda suke cikin jam'iyyar ma. Wai sai da lalacewa ta buci gaba ɗaya jagori a wani su haɗa wai har su Audu Baffa har su ɗan takara da kowa da wai 200,000 ita ce za a yi tafiya da ita fa. Wanda ni a Gwarzo jiya na gani ɗan Getso mutum ɗaya ba da miliyan 3 akan wannan harkar ta tafiya, amma mu a Bichi 200,000 za a ba. To haka dai an ce za a yi provision ɗin motoci guda 15. Motoci guda 15 ɗin nan an ce mazaɓu ɗaiɗai, kowane mazaɓu guda ɗaiɗai za a ba su habbuci. To ina ga akwai hatar Bichi akwai uku huɗu sun yi estara. To a wannan ya kamata a ce yan midiya an ba su. To babban matsalar shine wannan ciyaman namu da muke da shi na NNPP na yanzu, wallahi in dai ba mu yi wasa ba kafin a kai ga zaɓe sai ya kai jam'i na cikin rami, bai da fulan, bai da wannan abun da wasu a yara a cikin suka tsara mai shi zai yi abun da suka ga dama su za a ce ba na son ambaci suna wannan shi. Amma kamata ya daula akwai motar midiya a ciki, kamar yadda na je na ga yan Gwarzo sanyi motocin midiya ba guda ɗaya bace ba sauransu ba, so yadda ka san sallah haka suka ɗau abun. To amma mun buce ga yanda muke da haka kawai tunani na mu dawo gefe, ba mu ma daina sa kan mu a komai wanda aka kira mun ma mun ga dama mu sa kan, in ba mu ga dama kawai mu dawo gefe mu daina wani azababi. Mutanen duk abin da ake ba gani suke ba, amma kamar bice abin kunya ko mu aka ce matasa mu haɗa 200,000, ba mun haɗa matasa 200 wanda za kowa zai ba da 1,000 ba, a ce wai shi ita ce za a je tafiya. Wannan tafiya ma wallahi ta wahala za a sha yunwa kawai za a je a da ɓata lokaci a dawo. To shi ne za a haɗa 200,000 mota kaza, sannan ina za a waye zai cika su ne za a ba da hakurin abinci. Akwai wannan kun ga kafta kafa za a yi, wannan ya ba da 50,000, wannan ya ba da 50,000, haka fa za a haɗa kuɗin. Don haka ina tunanin cewa mu sha in kuma kuna ganin sai an je, to sai ku sauri ku tuntuɓi shi ciyaman jam'iyya, ku sa mai fureja ya ba a Biksan mota. Ƙarshe dai na san sai dai ya ce a yi maja a haɗa ku da wani da wani, kamar shi yadda tsarin Ninja ke da an zo da maganar Biksan sai ce akwai wasu 'yan midiyan ma, sai ya ce a ɗauko na ƙauye, a ɗauko na kaza, to kila sai dai a yi muku haka. Wannan kenan. Don haka ina tunanin mu koma gefe dai shine shawara, an ba haka ba to Me sa furejawa a nemo mota. Dama ni dai ku cire daga cikin wanda za su zo, wani na hango ma tafiyar wahala za a yi, kuma wanda yake ganin zai iya yana da kuɗi sai ya je. Ma duk ne dai in ka je ba gaisawa za ka da shi, daga nesa ma za ka hango sa. Ni ko duk abin da ake yi ina ganin shi ta waya, a bidiyo, a shafin Saifin Layi da sauransu kosawa ya aishe ni ma. Ni wannan ba so ma kamfen ba, an so ma kamfen inda zan iya kai kan nawa na kawai buɗe ofis ne na jam'iyya, amma jawabi a wajen da zan ji a rediyo da sauransu ka ba sa kaina aka ba, tunda mutanen nan haka. Kuma akwai matsaloli da yawan gaske. Ko kuna kula da wani abu cewa yanzu ɗan takarar nan kowa huɗu kansa yake? Audu Baffa ya tafiyarsa yana al'amuransa a gefe guda, nan Rema Saf shi ma zai je gaisa gaisa shi kaɗai yake tafiya. Kun kula da Alhaji Hamza shi ma haka yake. To da haka kowa dai ban san me suke nufi ba, amma dai akwai wani abu da ke faruwa, ku kula da haka wala sai wala yanzu ka gansa ta takara. Shi ma mai wal tun lokacin da bai samu taka kun ga ba shigo cikin al'amura yake ba, kawai ya koma gefe, shi ma an ka gani ya zo ƴan mutanensa shi kenan. Sannan shi daman wannan yaron Halifa shi ma kun gani ya koma ya naɗa hannunsa. To wuce ba wani sanda jagora yanzu dai gaskiya, amma da ya tafi babu Rabi'u. Audu Baffa ya zo shi ba ta ƙasa yake ba, yana ce yana sabgoginsa, kuma yanzu takara yake ma, kaga ba za ki ba shi jagora ba. Mu ɗauki Kosi a matsayin jagora wanda cewa shi ne zai faɗa a ji ko zai ba da kuɗi a yi, mun san ma jam'iyyar mu ta gama halaka. Don haka Allah dai kawai kawo ni ɗauki, amma matasa ya kamata mu haɗa kanmu mu nemo kanmu fita gaskiya.
Muna ji, muna gani, muna kuma saurare.
Muna ji, muna gani, muna kuma saurare.
Yara na yi mani susa wurin da ke yi mani ƙaiƙayi.
Muna ji, muna gani, muna kuma saurare.
Yan yara na dafa min wurin da ban iya dafawa.
Muna ji, muna gani.